إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna daren Litinin, daren 7 ga watan Rabiul Awwal, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina na da shekara 1444 daidai, wanda daidai da 2 ga watan 10 shekara ta 2022. Wannan kuma Allah da shi ne kaset na 128 cikin jerin karatuka da ake gabatarwa cikin muƙaddima da muke na littafin ash-shari'a ta Imam al-Ajurri rahimahullahu ta'ala. Taken karatun shine tauhidi a addinin annabawa. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki an samu da amfanuwa da muke abin da muke karantawa duniya da lahira. Kuma ana jin mu da sauraron mu ne daga cibiyar mu ta ilimi, wato Darul Hadith Salafiya, wadda ke number 4 Madarkaci Road, Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Darul Hadith makaranta ce Sheikhul Allama Abu Abdurrahman Muhammadin Awal Adam Albani Zaria assasa a wannan gari don cimma manufofinsa na da'awa, da fatan Allah da nufi, Allah kuma ya shige mana gaba ya jagorance mu. Mun gama karatu a cikin wannan muƙaddama na taƙiƙi na Tuwa Dumaiji, inda muke bayani kan wasu firak da za mu yi ta cin karo da su a cikin littafi ɗin, yanda muka ɗauko daga cikin littafin Sharhu Aqida Ɗahawiya, inda al-Imam Tahawi bayan ya gama aqidan mu da matsayin mu kan abin da ya rubuta da kuma duk wanda suka saba masa irin su mushabbiha da sauransu, wanda a gajiya mun gabatar da su mushabbiha, kuma daga cikin wasu wani firak ake da su. Mun cewa daga cikin yan shi'a ne ake samun masu kamanta Allah da mutane, ba wai Ahlus sunna ba. Dan bayani kan mu'tazilawa, suna mu'tazilawa daga ina suka samo suna, suwa suka jagorance su. Mun ji asalin aqidan ma daga wani bayahude ne dai, shine Labidu ibn Asim al-Yahudi da sauransu. Sannan muna karatu akan matsalar jahamiya, suwaye jahamawa. To shine lokaci ya ƙure mana. Mun karanta aji cewa ana cewa jahamiya ne danganta zuwa gawa Jaham ibn Safwan asar makandi ko muga cewa dangantaka ce zuwa ga wannan mutumi, wanda mun ji cewa shi kuma wato mutum ne da wanda ya riya wasu abubuwan da musulmi bai sai da su ba, wanda sakamakon munazara da yi da falasifa na ƙasar Hindiya sai da kai ya daina sallah shekara a kwana 40 baya sallah baya aikin ibada, saboda ya tattama shin Allah akwai ma ko babu. Daga baya sai ƙirƙiro wannan mummuna aƙida cewa al-wujudul mutlaq, wanda ita ce sanadiyar wannan mummuna aƙida da ƴan ɗariƙa ke yawo da ita, wato ta wahadatul wujudi, cewa ai komai ma Allah ne maɗaukakin sarki, subhanallah. Mun ji cewa daga cikin abin da ya faru da shi an samu wani khalifa cikin khalifofi ya layya da shi, yanka wuyansa, yanka shi bayan fatawar malaman zamaninsa. To daga cikin aƙidun da suka sha bamban da su mu'tazilawa shine raba Allah da kowace sifa ta yi, cewa Allah bai da kowace sifa ko ɗaya. Sannan suka ƙara cewa suna ma da aka ce Allah shi bai da shi, ba wai aka ce ba, Allah ne da kanshi ya ce walillahi al-asma'ul husna, sai ce gaba ɗaya bai da wannan abun ba. Ina fatan fahimta. Kamar mu'tazilawa muka ce mu'tazila ga cikin wato abin nan ƙarfin wato aqidar su, masdar ɗinsu na talaqqi wal istidlal shine akwai hankali. To su wannan duk ƴan waɗanne, ma'ana ana gabatar da hankali akan nassi.
In aka ce ga Allah ce annabi ya ce, sai hankalinsu bai amsa ba. To yanzu ba za su haƙura hankalin ya ba Allah ya ce annabi ya ce ba, sai dai mene? Sai dai a ce wannan Allah ya ce annabi ya ce, ko dai a yi tawili, ko a ce bai inganta ba, ko kuma a yi tsaurin ido a kai ma a ce inda Allah gani ma sai an tambaye shi me yasa ya faɗi haka. Jidda mun ba ku misali, mun ba ku rafin ku je ku duba. Ina fata mun fahimci wannan abun. To a nan al-Imam Tahawi sai yake Mal Ibn Abi yake cewa wa inna mashtaharat maqalatu jahmiya min hina mihnati al-Imam Ahmad bin Hanbal wa ghairihi min ulama'i sunnah. Wato maganar jahamawa na kore siffofin Allah Maɗaukakin sarki da sunayen Allah Maɗaukakin sarki, wannan ba iyaka da suke na mafa. Wannan abin da suka hukuci akan suka sha bamban da kowa kenan ake magana. To wannan magana bata bayyana ba sai lokacin jarabawar da ta shafi Imam Ahmad ibn Hanbal, Imam Ahli Sunna wal Jama'a, wa ghayruhu min ulama, da kuma wasunsa cikin malamai, domin ba Imam Ahmad aka fitina a wannan lokacin ba. Fa innahu min imarati al-ma'mum, domin tun daga lokacin sarauta ko khalifanci na sarki Ma'mun, qawu wa kathru, jahamawa sai suka ƙarfi, suka yawaita a wannan lokacin. Jiya na fara ga muku dalilin ƙarfin nasu ko? Me dalilin ƙarfin nasu? Shine shi Ma'mun yana can Khurasan, baban shi Haruna Rashid ya rasu. An fahimta? Sai suka samu suka lallaba kai, akwai wanda baban shi ma yanke mai hukuncin kisa ne, Allah bai sa an yanke ba, Thumama ibn Ashraf. Sai suka lallaba suka makale a gindinsa har suka juyar da aqidar shi koma kan aqidar su ta mu'tazilanci da jahamiyanci. Ina fata an fahimta. To daga wannan lokacin sarautar ta Ma'mun, fa innahu qad aqama bi Khurasan muddatan, domin shi Ma'mun ya zauna a ƙasar Khurasan tsawon lokaci yana khalifa. Wa ijtama'a bihim, sai haɗa wayannan malamai na biɗa irin su Jaham ɗin. Summa katab, ma'ana irin su ba wai shi Jaham ɗin ba, ire-iren shi. Summa kataba bil mihna, ana wa haka ne sai shi Ma'mun khalifa ya rubuta cewa a je a jarabci duk wani mai faɗa a ji, duk wani malami sai an zo an tsare shi. Jarabawa da suke mutane shine, shin Qur'ani maganar Allah ce, siffa Allah ne, ko Qur'ani sauran halitta iri iri ɗaya sauran halitta? A wajen Jahmawa da Mu'tazilawa da Qur'ani da kai duk abu ɗaya ne kawai, domin sun ce khalqun min khalqillah, Qur'ani halitta ce cikin halittun Allah maɗaukakin sarki. Mun kuma mun san cewa Qur'ani menene? Maganar Allah ce. Alqur'ani menene? Maganar Allah ce. Ga cin Qur'ani da yawa gashi nan, wa in ahadu minal mushrikin istajaraka fa ajirhu hatta yasma'a madha, hatta yasma'a kalam Allah, sai ya ji maganar Allah. Idan alqur'anu kalamu Allah bi nafsi aya. Ina fatan fahimci wannan abun. To amma mutala suka ce a Qur'ani ba magana Allah ba ne, su jahamawa. Duk wanda ya ce Qur'ani magana Allah ne, batacce ne kuma kafiri ne a wajen jahamawa. Ka kenan sun kafarta dukkan sahabbai da tabi'ai da sauran dukkan a'imma da suka zo suka tafi tsawon lokaci akan cewa Qur'ani magana Allah ce. Jama'a kun fahimci abin? Nassoshin Qur'ani sun tabbatar Qur'ani magana Allah ce, amma sai suka amfani da hankalin su wai Allah kyauta. Shi sa ce muku suna karo da nasoshi ne. To an ce Qur'ani magana Allah ce, kun fahimta? To ai magana ba ta fitowa, sauti bai fitowa sai abin da yake da raraka. Ina fatan fahimta. To an ce haka kenan Allah shi ma yana da ciki da kaza da kaza kenan. To kaga ba fa Allah ne ba a Qur'ani ya ce ba magana Allah ba ne, yanzu kwakwalwarsu ce ta karanta masu surar mutum da surar akuya da dabba da ke kuka ana jin sauti. Sai suka to suka ce Allah na magana, su mai da shi irin wannan kenan. Kaga ashe su ne asali mushabbiha kenan. Ina ba suka ce to Allah bai magana. Duk wata aya da hadisi da ya nuna Qur'ani magana Allah ne fa, to sai su ratsi da wannan abu, sai su tawilanta, su tawili akan sa. To sai wannan sarki Ma'amun ya anshi wannan aqida da sauran ire-iren su na maganar ru'ya cewa za a ga lalata tana da yawa. Shine sai ya sa to aje a kama dukkan wani malami.
A tambaye shi idan ya ce Qur'ani magana Allah ce, a ce mai ba magana Allah ba ne, a wayar da kanshi. Idan kan shi ya waya ya dawo, eh to na gane magana Allah ba ne, to shikenan sai a sallame shi, a bashi kuɗin cefane. Idan kuma ya ce a Qur'ani magana Allah ne a tafau, to shikenan sai a ce yayi radda, a yanka shi. Ina fatan fahimta. Ba su da mutuncin bid'a ne suka samu dama malam. Yanda Allah ya sunfata kafirai in yafqafukum yakun lakum a'da ko aka su ma suke. In suka samu dama ba sassautawa. Allah shi kyauta. To a lokacin sai shi sarki mamu yasa aka rubuta takarda dukkan inda yake mulki, kowanne state da wannan lokacin gama aje a jarci kowanne malami ne a ce sai an zaunar da shi an mai abin nan. An fara da Yahya bin Ma'in, aka zo aka zaunar da shi, kai Malam Yahya dan Ma'in abokin karatun Imam Ahmad bin Hanbali, sa'an shi a wajen ilimi. Yaya zaka ce Qur'ani magana Allah ne? Sarki fa ya ce a kira ka a tambaya, ko dai ka tabbata ko ka tafi lahira. Ina fatan fahimta. Tabijan daga nan fa sai lahira kenan. Yahya dan Ma'in ya dan da barbaru dai, to inda kun ce magana ba magana, to ba magana Allah din ba ne kenan. Ina fatan fahimta. Kace Allah ya so ka koma gida. Ahmad bin Hanbal aka sa tambaya yana Bagadada a lokacin, Qur'ani magana Allah ko magana Allah ba? Yace ba na faɗin komai sai abin da Allah faɗa wa kansa. To mai dalili? Yace in ahadu min al-mushrik fa ajirhu hatta yasma'a kalam Allah. Ina fatan fahimta. Yayi bayanai ja ayoyi da hadisi akan wannan abun. Aka ce wannan kashe shi ba zai yi ba, amma dai a kanannaɗe shi a aika wa khalifa can Khurasan ya shi da kanshi ya hukunci. To abin ya damu musulmi a lokacin, suna ta miyagun addu'o'i. Kun fahimta? Azzalimin, wato ba zan ce so in ce da shi azzalimi ba, saboda akwai kes kan tarihin shi Ma'mun din. Kuskure ne ya faru da shi. Ina fata mun fahimci wannan abin. A lokacin ya tafi, aka ce akai mai Imam Ahmad. Imam Ahmad bin Hanbali yana kan hanya zai tafi. Wani ba ƙauye sheko a guje ya tadda sojojin da aka sa suka kama Imam Ahmad bin Hanbali cewa gashi na aje a kai shi wajen sarki, za a jarabce shi, in kuma ya kasa za a sare wuyan shi. Wallahi sarkin nan ya zo, wannan dattijo ya zo, ga wani ba ƙauye ce, malam ina Ahmad bin Hanbali? Aka ce gashi nan. Ya ce kai na Ahmad bin Hanbali? Ce eh. Ya ce to na zo maka nasiha ne, ka daure, kai ne al'umma suke kallo a yanzu, idan ka sassauta mutane su halaka. Idan ka sassauta mutane su halaka. Ka daure, matsalar ka kai kaɗai ne, rayuwarka kai kaɗai ce kuma. Amma in ka saki kuma to za ka shafi dukkan al'umma ne. Ya mai nasihohi masu ƙarfi, ya ce ya gode, ya amshi nasiha, kuma dama suna akai ba su canza ba. Da shi da wani abokin karatun shi Ahmad bin Ahmad Nuh ibn Wadi, na manta sunan shi shi ma, su ne suka kafe. Amma da su wancan Al-Khuzai wasu suka zauna da suka kafe gam ba su canza ba. Ibn Ma'in kuma ya ji rauni sai dan canza dai dan abin nan haka dai yayi waske haka. To kafin su tafi ne sai Allah jefa mai ajali, shi kuma Ahmad din sai ya mutu. Addu'o'in mutane sun hau kan shi, ya taɓa waliyan Allah mala. Shikenan aka yi kwana da Imam Ahmad aka mai da shi. Dan uwansa Mu'tasim ya ɗauki ya ci gaba da ragama sarauta. Shine za mu ji a wannan karatun da malai ke mana. An jarauti musulmi akai. Kun ga kullum mukan faɗi irin wannan, malamai aikin da ke kansu malam sun sai dai kallon rayuwar su kaɗai. Ana koyi da kai ne. Wanda ya zama figo a cikin al'umman mutane, ya zama a cikin musulmi, ba dukkan wani abu zai sassauci akan shi ba. In wani wagairahun ya sassauci, kai bai halarsa kai sassauci akai. Da haka Yahya bin Ma'in da yawan sassaucin ko duk abokan karatun sai suka kaurace mashi kawai, suka in ya zo assalamu alaikum, cewa alaikum assalam, aka da kai. Duk girman ilimin shi da darajar shi da yake da shi, wallahi da ya sallama cewa alaikum assalam. Ahmad bin Hanbali bai da lafiya, je gaishe shi, ya ki kula shi, ce akai shigo gidan shi ma. Saboda mene? Ai akwai waɗansu sun sassaucin Ahmad bin Hanbali bai ɗauke zafi akan haka ba, amma shi wannan da yayi zai haifar da matsala ne. Ina fatan fahimta. Da ba irin shi ake tsammani zai sassauci akai ba. So akwai abubuwan da yake no going back, ba sassauci a matsayin waɗansu mutanen. Amma wani dan yan shi kenan sai je kawai wani mutum dan ustaz da wata ke islamiyya kawai a lungun unguwarsu ba a san shi ba ma, ɗaya wani sauƙin ma kaga ba, amma kai da ka zama malami na ƙasa, Wanda kai magana za ta jinji ƙasa, za ta motsa. Wallahi wasu abubuwan baya halarsa ku sassauci akan shi. Ina fatan fahimta, ba wai dan kai ba, dan rayuwar sauran al'ummar musulmi. Allah sa mu dace. To nan malam sai wa sama abin thumma kutibal bil mihna ko a waraddal ima waraddul ima shine ce ko summa kutiba bil mihna min Tartus, sannan aka rubuta wannan a cewa a jarabci malamai a Tartus sanata 18 wa 200, shekara ta 218. Wa fiha mata, a wannan kuma shekarar ne shi Ma'amun ya rasu. Waraddul Imam Ahmad ila al-habsi bi Baghdad, da aka dawo da Imam Ahmad bin Hanbali sai aka ɗore shi a garin Bagadaza ila sanati 20, har zuwa shekara ta 120, shekara 2 kenan a gidan yari. Wannan zalunci ya kai zalunci malam. Yace wa fiha kana mihnatu ma'al mu'tasim, a dai haka kuma jarabawa shi Ahmad bin Hanbali ci gaba tare da sarki Mu'tasim wanda ya gaji wancan Ma'amun din kenan. Shi ma Mu'tasim Ahlus sunna ne, yana kan wannan abin, amma wa'ancan malaman fada din sun kafa nasu, tunda sun kafa a wajen khalifa can, sai suka kakkafa nasu a Bagadaza din shi ma. Haka sukan ga turawa, suna turawa har sai suka kai mene Mu'tasim shi ma ya zama irinsa a ciki. Ina mamakin da masu mulki ake jiyo hankalinsu ne, wanda ba mulki gari ba kaza ba ya ta zuga su har sai sun yi wani abin da ba su kare suna da na sani. Kun fahimta? Don abin da ya fara ƙarshe kenan. Allah shi kyauta. Sai yake cewa fiya kana mihnatu mutasim wa manazaratu lahu bil kalami. Anan ne kuma Imam Ahmad yayi manazara da su, tattaunawa. Falamma radda alaihim ma tajubihi alai, da aka tara mu'tazilawa din irin Ahmad ibn Abi Du'ad, kun fahimta, da sauransu, aka ce khalifa Mu'tasim ya jawo su ya aje, sai ce ga kunan ku buga da shi, ku kure shi da hujja ne. Dai yanzu mutanen gai suna cewa an zalunci Imam Ahmad bin Hanbali, mutane ne ma su tawaye. An fahimta, shi kuma bai mulki ba abin da jini irin tawaye. Da aka yi gaza tawaye, kowane irin ƙarfi zai sai ya ƙara, sai ya ga ya ƙarar da shi. To bala'i zai zama, za a zubar da jinin mutane kenan. Kuma tawaye kan iya kifar da gwamnati kuma, sai dai ba da yawa ba. Kun fahimta? Shikenan sai ya sa to malamai, e ku da kuka ce batacce ne Ahmad bin Hanbal, ku zo ku ƙure min shi a gabana. To da suka gama jawo karatun su, shikenan ya mai masu da martani, ya ba su amsa dalla dalla, ya ƙure su. Wa bayyana annahu la hujjata lahum fi shay'in min dalika, ya bayyana cewa gaba ɗaya maganganun su babu hujja a ciki. Wa anna talabahum minan nasi an yuwafiquhum, kuma cewa neman suke mutane su dace da su akan wannan aqida, wa imtihanihum iyan, da kuma jaraba mutane suke akan wannan aqida tasu, jahalun wa zulmun, wannan jahilci ne kuma zalunci ne, kuma sarki na nan aka faɗa kuma shi ke sawa. To kaga wannan jahil, sarki jahili ne kenan, shi ma azzalimi ne kenan. Wa arada al-mu'tasim itlaqahu, da mu'tasim yaji muqabalar, ana muqabala ne ba abin da in suka kawo Ahmad bin Hanbali sai bi bige maganganun da hujja. To sai ce ya khalifatar muslimina, wallahi innahu zalim mudillun mubtadi'un, ya khalifatar rasul, ya khalifatul muslimina, har sai su zuzzuga shi. Ya ce a ku ga yanda ya muku magana ya sa kuka yi shiru, kuma ku me mana. Ina fatan fahimta dai. Mu'tasim sai fahimci ba su da gaskiya, Ahmad bin Hanbali ke da gaskiya. Ina fatan fahimta. To da ya ji haka, wa arada Mu'tasim idlaqahu, sai Mu'tasim sai ce to a saki, yana nufin ya saki Ahmad bin Hanbali ya koma gida. Ashara alai man ashara bi anna al-maslahata darbuhu li alla tankasir hurmatul khilafa. Sai wani mai shawara ya bar shi ce to abin da ya kamata bai ji duka ba ne, da can a gidan yari kawai yake. Ina fatan fahimta. A ɗauko shi a casa shi zai magana. To kai sarki da ka ji hujja sun kasa da hujja sai da duka. Sai suka ce mai to kuma abin da yake so kai khalifa, idan ka bari ka saki Ahmad bin Hanbali bai tabbatar da abin da kake a kai ba, to na farko ya mai da iyayenka kaza da kaza, na biyu kuma zai sa a daina ganin kwarjinin khalifanci, kaga shugabanci ya faɗi kenan. Shi kuma shugaba kana zuga shi da wannan shi kenan. Sai ne sai sa a je a kama shi a doke shi. Sai ce falamma darabuhu, lokacin da suka bugi Imam Ahmad bin Hanbali, qamati shana'atu fil amma, sai kuma gunaguni da maganganu marasa kyau suka tsaya cikin ma'ana suka yawa cikin al'ummar gari.
Har sai a zo a cincin da gaban gidan khalifa. Wa khafu, sai suka ji tsoron fa abin da ya biyo ba za a kifar da gwamnatin tasu. Wa atlaqu, sai suka saki Imam Ahmad bin Hanbali, aka ce koma gida, amma an mai iyaka da zuwa masallaci da darasa da ya zauna a gida tukuna. Malai cewa qissatuhu mazkuratun fi kutubit tarikh. Kissan nan tana nan an bace ta a cikin littafan tarihi ga sunan. Ina fatan fahimta. To wannan shine kaɗan daga cikin abin da ya shafi 'yan jahamiya, mun ji wasu daga cikin aƙidunsu. To amma jahamiyanci ya zama ya waye gari ya zama kamar wani gida ne gaba ɗaya. Kun fahimta? Za mu aje nan, za mu karatu cikin Fathul Hamawiyatul Kubra, inda shi wannan yake kawo Hamud Tuwaijiri yake kawo, tunda yana kawo ta'arifi na firak, na gani yawo bayani zai za mu amfani da shi insha Allah ta'ala. An fahimta ko? Bari mu ɗauka da mu gani. A wannan bugu na Fathul Hamawiyatul Kubra na Hamad ibn Abdul Muhsin At-Tuwaijiri ko, a cikin shafi na 511 ko? Shafi na 511, inda yake cewa kanu idza ra'aw ar-rajula qad aghraqa fi nafi tashbihi min ghairi ithbati sifati qalu. Magabata sun kasance idan suka ga mutum ya kai ya zurfafa wajen kore tashbihi, kamancece ne Allah da bayinsa, min gairi ithbati sifati, ba za ta tabbatar da Allah sifofi ba, qalu sai su ce da shi jahamiyun mu'attil. Wannan sai a ce jahami ne mu'attili in ya zama yana kore sifofin Allah madaukakin sarki. Malai cewa hadha kathirun jiddan fi kalamihim, wannan yana da yawa cikin maganganun magabata. Fa innal jahamiyyata wal mu'tazila, Ibn Taymiyyah ke cewa domin jahamawa da mu'tazilawa ilal yawmi, har zuwa yau, yusammuna man athbata shay'an min sifati mushabbihan, sukan kira wanda ya tabbatar da wani abu na siffofin Allah sai ce da shi mushabbihi, mai kamanta Allah da mutane. Amma ya gabata kun cewa su suke haka din, kadiban minhum waftira'an, ƙarya kawai. Hatta inna minhum man gala fi ramil anbiya salawatullahi salamu alaihim bizalika. Cikin ma wa'annan jahamawa akwai wanda ke jifan annabawan Allah cewa su ma menene, wai su ma mushabbiha ne, su ma suna kamanta Allah da mene, da halittu. Hatta qala Sumamatu bin Ashraf, har sai da wani zindiki mai suna Sumamat ibn Ashraf, wanda shi wannan Sumama dan Ashraf din shine shi maku ishara da cewa Haruna Rashid ya sa a kulle shi a gidan yari tukuna kafin a gabatar da shi a yanka shi. Ina fatan fahimta, sai ya rasu bai fito ba tukuna. To wannan mai suna Sumama dan Ashraf, a malam gashirin ya ba da tartama shi, amma ba ita muke so mu karanta ba. Sai malam yake cewa min ru'asa'il jahamiya, wanda yana ga cikin manya-manyan wato shugabanni na 'yan jahamawa. Sai malam ce ya ce thalathatun minal anbiya'i, la hawla wala quwwata illa billah. Yace mutum uku cikin annabawan Allah mushabbihatun, wato su ma mushabbiha ne. Musa, wa Annabi Musa mushabbihi ne. To a wajen su ma mushabbihi kafiri ne kenan, yana kafirta Annabi Musa kenan. Haythu qala, wanda Annabi Musa ke cewa in hiya illa fitnatuka, wannan ba komai ba ne face jarabawarka da yasa mene banu Isra'ila suka bauta wa gumaka. Kun fahimta? Sai annabi ya ce in hiya illa fitnatuka tudillu biha man tasha. Annabi Musa yana tabbatar da me kenan? Dukkan abubuwan da waɗannan banu Isra'ila suka yi na bauta kuma sai da gandaman Allah, Allah ne kaddara wannan abu su faru. Sai ya ce to kaga kenan Annabi Musa shi ma yana kamanta Allah da halittu kenan. Allah sa kun fahimta. Sai ya ce wa Isa ya qala, ya ce annabi Isa ma wai mushabbihi ne da yake cewa ta'lam ma fi nafsi wala a'lam ma fi nafsika, kana sane da abin da ke raina ba samu da ke cin ranka ba. To wai tunda Annabi Musa ya ce ran Allah, ya ce ran shi ma mushabbihi ne. Wa Muhammadun haythu qala, inda wai da annabi Muhammad shi ma mushabbihi ne yake cewa yanzilu rabbuna, Ubangijinmu yana saukowa wannan duniya din. Wannan dai zindiki su mama kun ji abin da yake faɗa har akan annabawan Allah madaukakin sarki. Allah shi yayi. To a can ƙasa ku duba sai yake cewa a lamba ta 1, malam ce lafzu jahamiyya, lafazin jahamiyya ɗin nan Qad yutlaqu ala kulli man adalla sifati aw ba'daha. Lafazi ne da ake sakin shi ga duk mutumin da ya kore wasu siffofin Allah gaba ɗaya ko ɓangaren siffofi ɗin. Duk wanda ya ce Allah bai da siffofi gaba ɗaya, ana ce da shi jahamiyun. Idan ya ce ya yarda da wasu siffofin, bai yarda da wasu siffofin ba, ana ce da shi mene? Jahamiyun. Kamar suwa kenan? Kamar asha'ira da maturidiyya, wanda shine aƙidar da ake bi a nan a littafan da ake kanta a makarantu. Asha'ira da maturidiyya suna tafiya akan mene? Cewa su ma sun yarda da wasu siffofi, amma ba su yarda da mene ba? Wasu siffofi. To su ma a dunkulen an so ana ce da su mene? Jahamiya. Da haka in ka ji mun ce da wasu manyan malaman ash'ariyawa a Najeriya mun ce jahamawa, to ka gane abin da ake nufi, sun shiga cikin wannan abin. Kaga ce to ai su suna tabbatar da haka, a ana ga masu jahamiya din su ma, saboda abin da ya haɗa su na kore siffofin Allah. Malai ce fa yutlaqu alal mu'tazila, dan haka ana sakin wannan suna na jahamiyanci akan mu'tazila jahamiyatan bi sababi ta'dil sifat, saboda jahama mu'tazila sun watsi da siffofin Allah. Wa aidan yutlaqu alal asha'ira, asha'ira ma ana ce su jahamiyya bi sababi ta'dil ba'd sifat, saboda sun watsi da siffofin Allah. Amma musamman jahamiya, amma kaga sunan jahamiya umuman gaba ɗaya, fala yutlaqu fil galibi illa ala man ankara jami'al asma'i was sifati. Ba cika sakin wannan sunan ba sai ga mutane suka yi inkarin sunayen Allah kakaf da sifofin Allah, suka ce ba sai da su ba. To in ka an ce jahamiya, to ana fa nufin wannan abin kenan in an ce umumi ne. Wa khasatan idza udifa al-ismul jahamiyya ala al-mu'tazila wa asha'ira, musamman aka ambaci sunan, aka ba ambacin jahamiya aka kira mu'tazila da asha'ira, to sai zama an bambance kenan. In an ce ha min al-aqaid al-fasida min al-jahamiyya wal asha'ira wal mu'tazila, to sai a bambance kenan. Nan ana nufin jahamiya masu kore mene? Mene? Ehe, in an saki sunan gaba ɗaya an ce jahamiya, so ake nufi kenan. To kada ya zama kuma na ta dambarwa kenan. Eh, yanzu muka ce nafau jami'al asma'i wa sifat. To sannan aka ce jahamiya, kun fahimta? Idan an yi ɗafin shi da sauran aƙidojin, a ce minal jahamiyati wal mu'tazila wal asha'ira, ina fa wal kaza wal kaza, to me ake nufi jahamiya a nan kenan? Wanda suka ce kwata yawa ba su yarda da sunayen Allah ba kwata kwata, ba su da su sofofin Allah Maɗaukakin sarki ba gaba ɗaya, so a ce da su mene? Jahamiya. Amma in ba haka ba, ya halasta a ce da asha'ira jahamiya? A ya halasta, saboda su ma sun fitar da siffofi, sun kore siffofi din. Ina fatan fahimta. Za a iya cewa da mu'tazila jahamiya, saboda mene? Sun tabbatar da sunaye, sun kore dukkan siffofi. To maturidiyya fa, su ma iri ɗaya, sun tabbatar da siffofi, sun kore su dukkan su, ana ce da su mene? Jahamiya. To hatta murji'a za mu zo, su ma ana ce da su mene? Su ma jahamiya. Da haka jahamiyanci sai zama kamar wani gida ne mai faɗi kenan. Yawwa, amma akwai ɗaki na shi kaɗai, amma idan ka shigo to ana ce da su mene? Jahamiya ɗin su ma. Jama'a, kun fahimci wannan bambancin ko? Allah samu dace. Sai ce wa khasatan idza udifa ismul jahamiyya ala al-mu'tazila al-asha'ira, ka an yuqala al-jahamiyyatu wal mu'tazila wal asha'ira. Jama'a, ina fata kun fahimci wannan abun. Da wannan za mu fahimci cewa wayannan sunaye ga inda suka fito, ga su abin nan. Sai dai abin da mai bayani ba dama mun ce bayani shine aqidar asha'ira. Za ku ji ana asha'ira, su asha'ira suna dangantuwa ne zuwa ga wane? Abul Hasan al-Ash'ari. Wani malami ne wanda baban shi babban malami ne, sai ya rasu. Da ya rasu sai ba maman shi ta auri wani malami, Abu Ali al-Jubba'i. Shi wani Abu Ali al-Jubba'i ba mu'tazili ne.
Da aka sai Abul Hasan ya tashi a hannun ba mu'tazili, da aka yi karantar da shi, dole sai zama yaron ya tashi da mene kuma aqidar da aka karanta shi ita ce mu'tazilanci. Da aka sai tashi da tunanin mu'tazila din. Ina fatan fahimci wannan abun. To wataran irin in an zo ana wa baban shi tambaya, mijin maman shi kenan, yakan zauna sai watan aka yi mu baban wata tambaya, baban ya kasa ba da wata amsa. Daga nan shine ɗan shi kuma ya fara tunani kuma kan matsalas. Daga nan sai bar mu aqidan mu'tazilanci, ina fatan fahimta, ya dawo ƴan tsaka-tsaki, ya establishing wannan aqida din na tabbatar da wasu sifofi da kore wasu sifofi. To ana haka ana haka yana ci gaba da bincike da zama a ɗaki da bincike da addu'a. Aka ce hai mafarki ga manzon Allah na mashi alaika bi sunna, ya ce manzon Allah na rude ban san abin da sai annabi ce kai dai alaika bi sunnati, ka riƙe sunnata. To shine sai dawo yayi review din duka wannan aqidoji din. A ƙarshe sai ya gane cewa da mu'tazilanci da tsakatsakin da ya tsaya wannan ash'ariyancin dukkan bata ne. Sai mene? Sai aqidatu salafus salih. Sai ya zauna ya ce fito ya rubuta littafi, ma bayani sai ya rubuta littafi guda biyu. Wani littafi al-ibana an usulid diyana, wanda malamin malam Albani Allah cikin rama ya karanta littafin sai dai bai sauke ba. Kun fahimta? In Allah ba dama ko da mu ko ba mun insha Allah za a zo a ƙarasa wannan karatun. An yi kasakasai da yawa, ban dai riƙe adadin kasakasan ba, amma malam Albani ya karanta shi. Wannan littafi na al-ibana yana bani kan aqida Ahlus sunna wal jama'a, aqida salafiyya. Ku riƙe wannan abin ya rubuta, duk da akwai ba'dul akhta a cikin ita littafin wajen ta'abiri nashi. Ina fatan fahimta. Ya rubuta littafai da guda uku wanda suke bayanin aqidatu salafus salih. Ranar juma'a ya fito ce jama'a waye sannan wanda ya sani ni ne dai Abul Hasan al-Ash'ari, wanda bai sani ba ma ya sani ni ne wanda kuke cewa kuna dangantuwa zuwa gare shi. Ba ruwa na da mu'tazilanci wala ash'ariya, yanzu ga aqidata ina kan manhajin salafus salih, ga littafai na rubuta zai bayani, in wani ya riƙe shi ya jo, amma ni dai ga in aqida nake akai. Ina fatan fahimta. To wannan shine Abul Hasan al-Ash'ari, wanda suke danganta ash'ariya zuwa gare shi. Shi wanda suke danganta zuwa gare shi ash'ariyancin, kun ji ya tuba, ya bar wannan aqida din, ya koma aqidatu salafus salih. Amma kaga zulman wa udwanan har yanzu suna dangantuwa zuwa gare shi. Kaga zai bayyana maka kenan suna dangantuwa ne zuwa ga san zuciyarsu. Da shi suke bi sai a me kenan, da sai su watsar da wannan maganar. Shi suke bi gashi littafan suna nan fa, ina fatan fahimta. Akwai makhadudat na yanzu a duniya, ba wai wani malami ne salafiya ya je shige gida rubuta ce wannan littafin na Abul Hasan ba ne, a shi rubuta da kanshi. Dan me ash'ariya suke dangantuwa zuwa gare shi? To daga cikin ash'ariyancin ne aka samu wannan. To me ash'ariyanci shine suna fitar da sifatu, sun yarda da sifofi guda bakwai ne kawai. Su ne mene? As-sam'u, mene? Wal irada ko wal ilmu. Wasu sifofi da guda bakwai suna cikin qawaidi, su ake farawa da su. Yawa suka ce wajibatun lillahi ta'ala, sai da wannan sifofi guda bakwai. Amma sauran siffofin da ke tare na Allah fa, da siffofi da suke makale da sunayensa, da siffofin Allah da ke makale da ayyukansa fa, duk ba su yarda da shi ba. Allah sa kuma wanda ke nufi. Na ga muku wata ka'ida shine kullu asma'illah subhanahu wata'ala awsaful lahu. Dukkan wani suna na Allah yana ɗauke da siffar Allah. Ina fata kun fahimci wannan. Duk sunan Allah siffar Allah ne. Wannan 99 da ma waɗansu wanda ba waɗannan ba dukkan suna sifofi. Kaga kenan siffofin Allah sun fi mene? Sunayen shi yawa. Wai cin waɗannan cikin sunayen kun fahimci, kin aka ce al-alimu suna ne Allah ko? To kuma yana siffa ta me kenan? Al-ilmu. In a ce al-azizu suna ce na Allah ko? Yana kuma siffa ta me kenan? Al-izza. Kai in ba da mutum mahaukaci ne sai ka ce Allah bai da izza? A ce Allah al-alimu ne sai ka ce bai da ilimi? To bai da ilimi ne shi kenan? Ga mana da ka kai Allah jahili, aka zagi Allah kuma. Don ko a mutane ka ce da mutum jahili, ko da jahilin ne, wallahi sai kun yi fada.
Saboda munin jahilci. Jahilin ne kai ce da shi kai jahili, to wallahi faɗa za ku yi. Ina fatan fahimci abu. To amma sai Allah bai da ilimi, bai da ilimi. Sun yarda da sunaye, sai ce eh Allahu alimun bila ilmi. Ina fatan fahimta. To na suka samu wannan, ina ne Allah ce bai da ilimi? Babu. Don aka ce sunan Allah ne Al-Aziz, suna ne na Allah, kuma Allah na da mene? Siffata Al-Izza. Kun fahimta? Al-Aziz siffa da ta Al-Izza. To in ka ce Allah ba shi da izza, yana da me kenan? Kaskanci? Subhanallah. In ka ce Allah Al-Ghafur ne, Allah mai gafara, to waɗannan sunaye a ƙa'ida ta malaman Ahlus sunna wal jama'a, ku ɗauki qawaidul musla na Malam Uthaymin, za ku samu waraka akan wannan matsalar. Dukkan sunaye ko kuma da murya ta Malam Ibn Taymiyyah, dukkan sunayen Allah siffofin Allah ne. Ka ɗauko duk wani suna da ka sani. Amma a wajen Ash'ariyawa sunaye siffofi guda bakwai suka yi da su. Allah na da irada, yana ji, yana da ilimi, ina fatan fahimta, da sauran suka ce sun yarda da wannan, amma sauran fa suka ce ba su yarda da su. To ka dai inda batas ta faɗo kenan. Da haka in kalor ke su ma sun yi kwana sun haɗe da wa kenan? Sun haɗe da Mu'tazila. Suka koma suka ƙara haɗe da mene? Jahamiya. Shi ne magana da ke muku ishara je cewa dukkan waɗannan miyagun aƙidin akwai ɗaurin aure tsakaninsu, akwai inda suka haɗu da juna. Jama'a na fata mun fahimci wannan abun. Waɗannan su ne asha'ira, su ne suke inkarin siffar Allah ta mene? Al'ulu, cewa Allah Maɗaukakin sarki ya daidaita a saman, cewa Allah ma na sama kwata-kwata ba sai yadda ba, wai sai da a ce Allah na ko'ina. Ka san wannan mugunan aƙida cewa Allah na ko'ina ta cutar, wallahi duk da muka tashi aka gaji wannan maganar. In aka zama magana Allah na ina, za a ce Allah na ko'ina. Amma fa abin ko ana faɗa ne, mu kuma aƙidan mu ta musulmi mun saba wannan fa. Kula da kyau, ko da mutum na cewa Allah na ko'ina, amma fa idan abu ya tashi sai ce to Allah fa na sama na ganin ka, kaga an samu tufka da warwara kenan. Hatta yara in suna gulma sai a ce kai Allah na jin ka, Allah na sama na ganin ka. Ina fatan fahimta. So kaga wannan abin, to wannan muguwar aqida cewa Allah na ko ina, ba aya ba hadisi inda Allah ya ce yana ko ina, ba aya ba hadisi, ba magana salaf ko guda ɗaya an ce Allah na ko ina. Wani addini daga baya can Jaham ya ƙirƙiro masu, suka ɗauka kuma suka ɗauka suka ɗora akan shi. Da haka muke faɗa sosai cewa wannan aƙidin ɓata ce, kuma dole mu yi wa'azi a cewa a soke wannan a bayani kuma ɓata ne don mutane su daina shi. Amma wani sokon sai ce to ai shi bai ma ga saɓanin ba. A akwai ƙaryata Allah ko ƙaryata manzon Allah a ciki, akwai ƙudurce abin da Allah bai ce a ƙudurce ba, kishiyar na Allah ma kishiyar na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda mutum bai da tabbacin je lahira akan wannan matsalar. Ina fata an fahimta. Kuma zai ce to dan me za a kantar da mutane abin? Shine akwai mutane suna fama da aƙidin a cikin su, ga kuma wasu malaman bid'a suna kaɗa abin ƙararrawa, suna bayani, duk suna ka samu dama sai sun ce to jahama mushabbiha suna cewa Allah na sama, Allah ya fi ƙarfin makanu wala makanu, wane ne wane ne, su kawo wani surukutucen ba aya ba hadisi. In ka je jami'o'i ana karantar da kai a Islamic studies, abin za a koya ma kenan. Kuma ya saba Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya saba salaf, ya saba Qur'ani. Ashe wajibi ne malaman suna sa su wayar da kan mutane, su karantar da su abin da yake shine daidai. Ina fata mun fahimci wannan abun. Kuma za ku ce malaman salaf da suka yi rubuce-rubuce akan wannan matsalar, suka yi raddi akai, suka yi kaza suka yi kaza, su ma sun yi kuskure ne kenan? Ar-raddu al jahamiyya, ar-raddu ala Bishr Marisi, ar-raddu a kaza, rubuce-rubuce suka suna bayani da littafin aka rubuta al-Ibana an usulid diyana, Ibn Battah, wannan ciwo abin nan gashi nan Albanatul Kubra, ga wannan ga shi shari'a, ga shi Ibn Khuzaima, duk rubutun da aka rubuta ana bayyana sana kuna nufin shirme suka yi kenan. To amma matsalar ke faruwa, wasu ba sa iya karanta jiya da yau, ba sa iya karanta jiya su fassara yau. Yau in ta dan canza riga sai ta rikice masu. Da wata ta je ta zo da hijabi bakin ta cire ta sa ja, sai a wannan ba waccan bace. To malaman Ahlus suna masu fitina suna ganowa ko kin canza hijabi sai sun ce wance ce. Shine su bidiyoyin suna cancanza salo, to dole a yi takin da irin yadda suka taso a musulmi bayani kan wannan matsalar. Da haka mu 'yan Darul Hadis Salafiya fa, yadda kuka san Malam Albani na nan gam, Wala muna nan da wannan abin, sai dai abin da bai na kuskure ne za mu yi bani kawai akan shi. Ina fatan fahimci wannan abin. Lokaci ya ƙure, shi nake so ma ɗan yi bayani. Mutane sun damu, suna so su ji wai magana game da magana kurakuran Malam Albani da ake ta magana kan shi. Ina fatan fahimta. A kwanakin baya an yi rubutu, wani Professor Mansur Sokoto, Sheikh Malam Mansur Sokoto, ya yi bayanai game da cewa wajen ta'aziyar Sheikh wannan Yusuf Qaradawi da ya rasu. Ya bayani na yabo da jinjina da littafan da Yusuf Qaradawi ya rubuta da irin karatun da ya tasirantuwa da yi da shi kafin ya koma makarantar Usaimin. Ko ba mu san makarantar Usaimin ya take ba ne, ya kamata a bayani kan magana ta Usaimin. Ita ma wata makaranta ce, wata mazhaba mai zaman kanta ko menene kenan. Ina fatan fahimci wannan abun. To kafin ya koma nan sai ce to abin da yake so yana ganin a bincika ɗebo ɗimbin alkhairai da ke cikin littafan, sanda kurakuran kuma sai a samu a ɗan gyaggyara. Amma da ya zo magana kan Malam Albani, inda muke ganin bai adalci ba, sai ce kuma a duba haka yake so a yi wa kasa-kasan malam abokinsu Malam Albani, a tsaftace su daga inda suka yi hannun riga da salaf, manhajin salafus salih, wanda shi Albani ina muka lesson shi nake gaya muku akan wannan abun. Ina fatan fahimta. To wannan magana mutane suna so sai sun ji menene akan wannan abun. Ya haifar da kace na ce a cikin ina, a social media, a ƙasa da ko ina da wajen Najeriya ko ina, cewa su yaya ne kaza kaza wannan magana. Ina fatan fahimta. Already mu dai mun shayi magana akan wannan matsala ɗin. An fahimci wannan abun. To amma ga wani sabon bayani. Na farko, maganar kuskure, Malam Albani na kuskure ko baya kuskure? Mu a wajen Malam Albani ɗan adam ne. Idan kuma ka ba siffa ta ɗan adam malami, wannan ya tabbatar in kana da hankali kai malami ne, ka san to amsa kenan. Albani na kuskure. Dan ba annabi ba ne Malam Albani. Muna faɗa a jirgin bakin mu, mu ɗaliban Malam Albani daga nan Darul Hadith Salafiya, aqidar mu cewa Malam Albani yana iya kuskure, yana ma yi ma ko mun sani ko ba mu sani ba. Domin siffa ce ɗan adam ta ajizanci da wasu abubuwa, wal kamalillahi ta'ala shi kadai. Da haka wanda ya ce muna ganin Albani baya kuskure ya zama azzalimi. Ƙarya ne ake mana. Mun yadda Malam Albani na kuskure, kuma zai iya kuskure, kuma shi da kanshi zai gane kuskuren kanshi, wani kuma zai iya gano kuskurensa. Malamai irin za su iya gano kuskurensa, ɗalibai ma za su iya gano kuskuren Malam Albani. Babu da shakka akan wannan abun. Ina fata mun fahimci wannan abun. Lalle Albani na kuskure, ba ma inkarin wannan abubuwa din. To amma game da maganar da shi Malam Mansur Sokoto yi wannan abubuwa din, cewa Malam Mansur, Malam Albani yana kuskure a yi, saboda muna cewa to ba a yi adalci a cikin wannan maganar ba. Ba inkarin kuskuren Albani muke ba, mun yadda zai iya kuskure, amma ba adalci a cikin maganar. Na farko, haɗa Yusufu Qaradawi da Malam Albani kwata-kwata bai daidai ba, domin in ka kalli scenario magana ba su da alaƙa, ba su da alaƙa da maganar Malam Albani. Cewa Albani na kuskure ba su da alaƙa, domin Yusuf Qaradawi kowa ya san abin da malaman musulmi suke magana akan shi, malaman wannan zamani. Malami ne Yusuf Qaradawi wanda ya amshi sunan malinta ta ilimi. Na duk inda kake magana malamin ka jinjina ka ji shi da nauyi. Amma yana da shatahat da dalalalat da damat a tare da shi, wanda malaman da ke zamani sun inkari akan shi, kuma malamai sun rubuta littafai akan shi da yawa. Akwai rubuce-rubuce akan shi da yawa. Na fito da littafin mamanta ne shi a ofis kafin fito da shi. Akan shi Malam Yusuf Qaradawi din, wanda ko ɗaya irin maganin shi babu irin ta Malam Albani a ciki. Balantana a kwatanta, kamar sai a ce kamar yadda Qaradawi ke haka Albani yake kenan. Ina fatan fahimta. In shi Malam Mansur ya faci abin da sauƙi, ba haka yake nufi, amma abin da sura magana suke faɗa kenan. Oh, a yadda Qaradawi ke haka shi ma Albani yake, to ya ba haka abin suke ba. Malam Qaradawi yana maganu ma zabi wanda ni ba suna zauna mai magana ba. A cikin karatu in ta kama ta shine sai a wannan maganar Dr. Yusuf Qaradawi inda ya sassaɓa a kansu. Ina fatan fahimci wannan abun. To gwama sun shine muka ce ba a yi adalci a cikin wannan magana ba. Sam sam sam, wallahi tala Albani ba irin Yusuf Qaradawi ba ne. Yusuf Qaradawi Ba salafi ba ne aqidatan wa manhajan. Albani ko salafi ne aqidatan wa manhajan. Ina fatan fahimta. Don haka zalunci ne wannan magana da aka yi, ko in ce kuskure kenan, ban sassauta, kuskure ne wannan magana, ba daidai ba ne. Kuma wannan magana da ta fito daga magana ce wadda ya ta faru sau ɗaya, za mu ba prof sai mu ba shi uzuri wannan abun. Amma prof yana maimaita wannan magana ba sau ɗaya ba sau biyu ba. Bambantawa ran da Malam Albani, san da Malam Albani ya rasu, Professor Mansur ya zo man ta'aziyya nan wajen. Allah saka masa alkhairi. Ya zo ina nan an same ni ina wajen, Malam Musa Minshawi yana wajen, amma ban san sauran da suke kusa da mu a lokacin ba. A lokacin sai da Professor Mansur ɗauko wannan magana wallahi. Sai da ya ɗauko magana cewa to ya kamata yanzu a zo a gyara karatukan Malam Albani, a ciccire abin da ba su da alaƙa da abin nan. Sai Minshawi ya zabura, ga Malam Minshawi nan da kuje ni na danne shi, na hana shi. Ya zabura zai mai da martani, ya fara magana ce dakata malam, wannan sun zo mana ta'aziyya ne, ba waje ne na cece ku ce ba. Amma na ce malam me misalin abin da kake magana akan shi? Sai ya ce a to eh, ya je yana bayani a cikin Fatul Hamaitul Kubra, kuma ya kawo maganar Jinsi Saraha. To Jinsi Saraha kaga magana ce ta fiqihu, me ya kawo cikin aqida kuma? Ina fatan kun fahimci wannan abun. Na ce to amma baka ganin cewa akwai wata munasaba ce ai shi wani abu ya kamata a gyara, shi sa ma ba a sa karatun malam kaza da kaza. Kaga da akwai amsa akan wannan magana. Shi sa ba a sa Wisal, ba a sa kaza da kaza da kaza. Wanda mu dama malam ya faɗa duniya ta ji mu faɗa ba mu ce sai an sa karatun a kowace tasha ba. Shi ɗin malam ya faɗa cewa bai matsa sai an sa karatun shi a kowace tasha ba. Ba inda yake so a ji karatun shi a nan Darul Hadisin Salafiya. Kuma ya ce in Allah zan buɗe namu TV ɗin. Ina fata an fahimci wannan abun. So kaga malamin sai ya faɗi wannan abun a daidai lokacin ta'aziyya. Wanda ya ce mu na kira mana kenan wannan abu ne zaunanne a zuciya cewa Albani ba a daidai ke ba sai an fana bitin an caccare. To amma abun mamaki shine fa Albani na da rai, abokin shi ne, in ya je Sokoto suna haɗuwa ko a wasu arura. Ya kamata yana rai gaya mai sai Albani ya kare kansa. Amma me yasa bai ta a lokacin ba? To muna ganin kamar ta wuce. Abu na biyu da ya faru a malamin Mansur ya maimaita irin wannan abun shine lokacin da matsalar interfaith kaji shedan ba. To dan me za ku yi mana karatu da nefa? Haba. Ko kun san ba a karatu da nefa a haƙi da wajen nan kenan malam. Jama'a wannan ba gaskiya ba ne? Inda gaskiya dan me zaka tasa malami ɗaya ko da yaushe kibiyonka na wajen shi? Haba. To shine mana, kuma in bai na mu muna nan ai. Koko in Albani mu muna nan sai zo ce mana kaza kuskure ne. A zo na a fitar da shi a tattauna matsalar mana. Tunda ai muna magana da shi. Muna magana shi, za mu yi adalci cikin maganganu ne. Yawwa. Ba wanda ya tsaye da wannan kenan. Na bidiyon nan, na ko ka tsaye da shi? A gani? Shi yasa ina wanda aka sa yi wannan recording din. To ka gani ya tafi can, ya tafi office. Duk sanda za a karatu rufe office nan za a yi. Mu ci gaba? Abu na biyu da ya faru shine lokacin matsalar interfaith da ta taso. Malam Albani kasa-kasan shi suka yawo akan matsalar interfaith, wata cuta ce da ake cutar da musulmin duniya da ita. Malam Albani ya yi bayani internationally abin da ya faru a ƙasa, ya zo Najeriya ya bayani cewa ga matsalar interfaith, ga kuma masu tallanta, kamar da mu a manhajin mu ka ɗauka ya rage naka in ka ga ba in kai ba gan shi a wajen salafa mu mun gan shi. Cewa idan aka san wani ɗan bid'a ne yana da wata matsala wadda ta cuci musulmi, in an faɗa ba su gane, ya halatta a kira sunan shi a ce wane yana da shi. Ina fatan fahimci wani abun. Albani kira wasu rumus wanda ke ɗauke da wannan matsalar interfaith. Professor Mansur ya tashi Yayi maganganu akan cewa yana cewa Albani ma bai ma fahimci menene interfaith ɗin ba. Sannan kuma yayi ƙazafi ga waɗansu da sun san su mutanen kirki ne, ba san su da aƙida ba. Sarkin musulmi da aka danganta mai ma shi ma ba haka yake ba, suke tare da shi. Yayi maganganu waɗanda suke nuna cewa Albani ya a cikin maganganun yayi jahilci dan bai san abin da yake magana akan shi. Yes, kasa ɗin nan yana yawo a YouTube. Albani ya jahilci, sannan kuma yayi zalunci. Ya ɗauki laifukan wasu da ba nasu ba ya makala masu. Sannan kuma maganganu da ya lissafa a cikin wannan abin. Tare da yana magana ce Allah gafarta masa wane ne wane ne, to Allah dai san wala alam a cikin zukata. To wannan yana cewa kaga wannan shi ne suke da wannan magana. Karo na uku shine wannan karo na uku. To muna fahimtar wannan abin yana damun Professor Mansur Sakkwato cewa akwai ɗibgan kurakurai da suke da yawa a cikin karatun Malam Albani. To abin da muke cewa shine tsakani da Allah mu ba mu da dai muna kyau zato da tsammani a wajen nan, to amma yanzu mu gamsu, muna fahimta cewa akwai wata damuwa a zuciyar Malam Mansur akan wannan abubuwa na Malam Albani, akan karatuka da suke yawo na Malam Albani. Ina fatan fahimta. Maganar kurakuran Malam Albani da suke gani wannan abun, ku sani jama'a, ba wai Malam Mansur ne kaɗai yake da wannan tunanin ba. Akwai malamai da yawa a Najeriya da suke ganin cewa Malam Albani na kan kurakurai da yawa. To ba ma inkari, na gabatar cewa ɗalibi ma zai iya kanuwa ba malamai ba. Amma abin da muke cewa shine to yanzu waɗannan malaman, ina fatan fahimta, abin da muke so shine su fito da kurakuran. Shawara muke ba malaman nan, tunda dai zuciyarsu ba ta haƙura ba, sai sun furta waɗannan maganganu waɗanda ke da mummunan tasiri. Kun san mummunan tasirin wannan maganganun? Dunƙule cewa ai cikin karatukan malam altsaftace saboda kurakuran da ke cikinsu da kaza da kaza. Mummunan tasirin da ke ciki shine hana wa musulmin duniya amfanuwa da karatun malam Albani. Domin yanzu baka san menene ne ba daidai ba a ciki. An hana mutane trust da Albani kenan. Yanzu mutane sun yarda da Albani. Da an ce malam Albani ya ce, mutane suna gazgatawa su hau kai su zauna. To sai aka ce litukara kasa kasan cike suke da ƙazanta, domin mu a balaga mun san ina ba muhassanatul lafziya ba ne, kaci a tsaftace. To tsafta tana faruwa inda jagwalgwale ƙazanta ta yawa, sai a ce a wanwanke a tsaftace. Kenan ƙazanta har ta rufe abin da yake da kyau. Ina fatan fahimta. To mutane in aka gaya musu wani abin, ana so a ce kenan kai yanzu ne aka baka aka ce ga ruwa nan ka sha, amma akwai aka aje maka ruwa guda uku, akwai mai fiya, akwai mai guba, akwai mai kaza kaza, wanne zaka ɗauka ka sha? Ko ɗaya ba ka sha ba. Shine an baka abu a dunkule, da ce aka mai bakar roba da mai, in ka ga mai bakar roba to da jan roba da girin roba su babu guba, mai bakar roba shine guba, shikenan ka samu abin da kake so. To amma an bar abin a dunkule, akwai kurakurai, kenan abu bi zai faru, mutane za zama ba su da trust akan karatukan Malam Albani, wanda ba adalci ba ne wannan kuma. Ɗaya kenan. Na biyu, za a haifar da mutane tamfir, kore su daga wato kima da suke ba Malam Albani da wannan daraja din, saboda an bar abin a rufe. Sannan ba adalci. To shine muke cewa madadin ku yi wannan abin da za ku haifar da matsala cikin musulmi, ku hana su fahimta da cin gaje karatukan nan, to ba mu ce ba a kuskure ba, amma abin da muke ba malaman da Malam Mansur Sokoto rahimahullahu ta'ala ko hafizahullahu ta'ala da kuma sauran ire-iren su da suke ganin haka cewa Malam Albani kaza da kaza da kaza, ga assignment su zauna su rubuce wannan kurakuran. Sai zauna su saurari kasa-kasan Albani tun daga sama har ƙasa, akwai kasa sama da 3,000. Su zauna su saurari su tsaf, kar su rage ko guda ɗaya, kowanne su fidda kurakuran, ko dai su karanta su ma su ce to kurakuran Malam Albani na ɗaya fitowa ta ɗaya, kurakuran Malam Albani fitowa ta biyu, ko kuma su rubuta sai su ga duniya. Kaga mutane kenan suna da mai kyan da mara kyan. Ina fatan fahimta. Amma mu wallahi tallahi muna da aikin yi. Zama wai a ce wai mu ɗaliban Albani mu zauna mu to ba mu gan shi ba dai tukuna, dan abin da gani muna faɗa. Ina fatan fahimci wannan abun. Mu kan muna da abin yi, akwai karatuka na littafan hadisi da na aƙida tafsiri da hanzu ba mu samu mun karanta ba. Muna da aiki na karantawa, ga aika da Malam Albani ba mana jami'o'i da kaza da kaza, wannan ma ishe mu. Amma ku da kuke so sai an yadda yana kurakurai ko sai an fahimci wannan, to ku zauna ku rubuta ku ga musulmi wannan abun. Wannan muna ba da ansa ga Professor Mansur Sokoto da ire-irensa, dan Allah kasu zalunci al'umma musulmi, zauna su rubuta.
Su zauna su rubuta su bayyana mutane ga kurakuran, ga kaza, ga kaza, ga kaza. In ba haka to sun ci amanar musulmi wallahi. Kuma tambaya da muke da ta, shin me yasa Malam Albani? Shin Malam Albani shi kadai ne malamin da ke da kurakure ya mutu? Muna sa ba mu amsa. Ashe Malam Gumi ba ya rasu ba? Shi babu kurakure a karatun Malam Abubakar Gumi ne? Shin ba akwai aqida ash'aranci tana gigar Malam Abubakar Gumi ba? Ina fatan fahimci wannan abun. Shin Malam Gumi, Malam Jafar Mahmud, shin shi ma ba ya rasu ba? Ba akwai kasakashe suna yawo ba? Shin shi Malam Jafar baya da kuskure ne? Dr. Ahmad Bamba, Allah ya kansu da rahama gaba ɗaya, shi ma ya rasu, yana da kasakashe sun fi dubu nawa. Sun su ma babu kurakure a ciki? Da sauran malaman ƙasa na fito da suka fice ne a ciki. Dan me Malam Mansur bai ce su ma a karanta lafansu a tsaftace, a karanta kasakasansu a tsaftace ba? Ina fatan fahimta. Ko su ba sa kuskuren ne? Me yasa kuma cewa wasu in an ce ma in Malam Albani ya magana an tashi za a kare shi, sai su magana cewa to an yi dan ce Malam Albani bai kuskure? Me yasa aka danganta irin wannan magana ga wani malami sai mu ga an yi can ana bashi kariya? Shi Albani ba malami ba ne, bai da mabiya, bai da masauraran su kenan? To abin da muke so ku gani shine Malam Albani a shekarun shi tal 40 ko nawa da yana karantar da mutane ba aikin banza yi ba. Wallahi yadda yake muke karatu haka za mu kare mutuncin Albani da aƙida da karatun da ya, dan ba kawai tatsuniya ya mana ba. Tun 1990 nake gaba Malam Albani ina karatu, 1990, a lokacin da wasu ma ba su samu admission a jami'ar Islamiyya ba. Ina fatan fahimta, tun a lokacin ana kantar da mu ilmu gaba ɗaya wannan ilmomin da kake ji. Da haka ba shirme kantar da mu ba, idan aka zo muka fahimci ba gyara ba ne, wani attack ne, za mu mai da martani. Dan ba shegu haifa ba, ƴan halas ya haifa. Ina fata an fahimci wannan abun. Kuma wallahi ya rage naka mutum ya gyara maganar sai abun nan, amma za a mai da martani. In ka faɗa za a faɗa maka. Mamin na da kuke kafa hujja illa radun wa radun alaihi ko? To ai shikenan kun kafa hujja mai kyau. Mamin na illa radun wa radun alaihi, shikenan. Kuma ku yi raddi, kuma ai maku raddi. Shikenan magana. Mun gaji da wannan, muna ta fama da bakin ciki, damuwa, muna ta ƙoƙarin samo hanyoyin da za mu dinke baraka. Can sun je sun muƙabala, can an je an wannan hayaniya. Kullun aikin da muke kenan, cewa mu ga an magance saɓani, amma ku kuke buɗe ƙofar. Muna san da irin wasu fa da suke fama ɗauke da adawa kan Malam Albani da hasada ke bayyana a wajen waɗansu da wasu abubuwa, amma muke shiru muke kwantar da kai saboda dai kada mu buɗe ɓannar ta yawa. Ina fata mun fahimci wannan. Muna san da fuzan waɗansu wasu a wajajen karatu, wasu an fira da su muna da bayanan da Musa suke akan fa. Ba mu sani ba ne, amma ba ma san da'irar dagar ta yawa ne. So muke a ce musulmi Ahlus sunna sun zame abu guda ɗaya. Madda mu je muna abu, muna da aikin yi da yawa a Najeriya. Ba ma Najeriya ba, yadda Najeriya take uwar Afirka, haka da Ahlus sunna take Afirka gaba ɗaya mu mamaye su. Mu mai da abin nan sunna. To da haka abin da muke cewa, muna jiran wannan shawara, muna ba wannan malamai shawara su zauna su yi kurakuran Malam Albani a kasa ko a littafi. Sannan mu duba mu gani kuma a lokacin mu ga me amsa da za mu ba su. Ina fatan fata inda ya tabbata kuskure mu ce eh nan kun dace kuskure ne Albani yayi. Inda yake ba kuskure kuma a muku ƙarin bayani. Ina fatan fahimci wannan abin. Allah sa mu dace. Sannan kuma cewa ake in ɗalibai sun ɗauko magana, in an yi wannan magana sai ɗalibai suka shirin mai da martani, sai ka ji wasu malaman sun fito da warin bakin su cewa ba a shiga rikicin malamai, ba a shiga rikicin malamai. Na'am, har cewa wai Malam Albani ya ce ka a shiga rikicin malamai. To a fassara abin da Albani ya faɗa daidai tukuna. Kai ɗalibin da malami da kake karatu sai ka ga malamai suna rikici akan wata matsala, ina fatan ban da baka da ilimi akai, koma gefe ka ci gaba da karatunka. Amma wannan ba irin wannan matsalar ba ne. Mutane suna ɗaukar karatu su kai shi inda ba na yake ba. Abinda ake cewa in rikicin malamai ne, to su malamin sa malamai, amma ka zo public ka tara mutane ka zabo ka faɗi wasu magana da mutanen hankali ba zai kama ba, ka ce su yi magana kuma ka ce wai don me suka shiga magana. A shi malamin shi sa su a ciki, ai shi sa su a ciki, ba mutane suka shiga rikicin ba. Waye sa su? Malamin ya sa su. Hadithun nasu ma ya'rifuna.
Aturina ayu kazzaba Allah wa rasuluhu? Ina fatan fahimta. Ko ba mutane magana, ku magana su da abin da sai fahimta. Kada ku zo, in ka zo ka ɗauko magana, idan da su prop da wayannan prop ɗin da suke wannan magana, har da namu na Zaria da suke wannan magana, da inda su isu ne malamai, talaka almajiri ma da ami ba zai ji me ake ba. To wannan shine rikicin su malamai. Amma ku zo public ku saki magana wanda mutane suna daida da wannan mutumi, kuma ku ce a wai ba action da za a yi, wallahi ba zai yiwu ba. Ina fatan fahimta. Haka wannan ya zama darasi a gare ku. Ina fatan fahimta. Kuma da a ce cikin karatu ne kawai sai ka zo kana karatun Sahih Bukhari, sai ka ce wannan matsala kaza da kaza, amma wani babban malami kamar da Malam Albani, Allah ya saka mishi, kaza kaza ya faɗi kaza, amma kuskure ne wannan magana, ga daidai ga daidai. Mutane ba su reaction irin wannan abun ba. Ina fatan fahimci wannan abun. Don haka in malamai suna so da ɗalibai ba sa so mutane su yi magana, to wallahi tallahi su daina sakin irin wannan magana a cikin public. Shawarar muke ba su kenan. Amma in sun yi so 100, wallahi za a yi. Wanda bai cancanta magana kanka ba kuma zai, amma kai ka jawo kanka. Allah shi kiyaye. Sannan abinda muke so mu wuce mu karkare shi a nan wajen shine, shin Malam Albani wannan kasakasai wani na da ikon tasarrufi a cikin su? Shi wannan kasakasai na Malam Albani waƙafin haƙƙin shi ne, kasakasan haƙƙin shi ne, kuma yayi waƙafin su ne dare da makarantar ta Darul Hadis. To duk wanda ya san hukunce-hukuncen waƙafi kuwa, ba wanda ya ta mai tasarrufi a cikin waƙafinsa sai abin da shi Albani ɗin ya ce. Ina fata kun fahimta. Ba wanda ya sa, ko ɗan shi ko baban shi ko matan shi ko kaka, ballantana ɗalibi, ballantana wanda ma ba can nesa nesa ba a san inda ke ba, ba wanda ya sa tasarrufi a cikin waƙafin da mutum ya kuma ce ga sharuɗansa. Daga cikin sharuɗan waƙafin Malam Albani shine cewa mene? Bai yadda a mai tasarrufi a cikin kasa ɗin shi ba, ko ɗaya bai yadda a canza mai kalma guda ɗaya ba. Ya ce ka bar shi, in ya je wajen Ubangiji shi Allah zai tambaya kan wannan abun. Ba mu ce kar ka gyara a can ba, amma ba mu yadda a taɓa kasa ɗin Albani ba a cire wata kalma. Duk wanda ya taɓa ba, kun ji ya faɗa, mu muna maimaitawa, zai fuskanci hukuncin daru, zai fuskanci fushin Darul Hadisi Salafiya. Duk wanda ya muka kama yana tasarrufi, ya cire nan, ya cire nan, ya cire nan, ko ɗan Darul Hadisi Salafiya ne ko ba ɗan Darul Hadisi ko waye fa, zai fuskanci hukunci ne na hukuma akan wannan tasarrufi. Domin a shar'ance tasarrufu ne fuduliyun, ya tasarrufi ne kuma zalunci ne. Ba wanda ya taɓa wannan kasa-kasan. Amma ba mai da ka je ka ji ba ka ce ka fitar da kurakurai ka rubuta ko kai magana, amma shi kasa ɗin ka bashi a yanda yake. Sau nawa ake irin wannan abun? Kai ka ɗauka kuskure malam wane, in an zo kuma kai da ka gano ba kuskure yayi ba. Ina fatan fahimta. A surar ƙwaƙwalwarka ne kake ganin kuskure ne kawai, amma fil haƙiƙa fa ba kuskure ba ne. Da haka ba abin bai halarsa ba, kuma baya halarsa wani malami ko wani mutum, ko a Darul Hadis yake ko ba a Darul Hadis ba, ko a ina ne, ce wai eh za a editing kasa ɗin Malam Albani. Akan editing ya yadda a sa kasa kasan shi a gidajen talbijoji a wannan lokacin yana da rai. Ya ce bai da wani editing ba. In za ka ji ka ji haka. To kuma jama'a, ya za a yi da wannan kasa ta ya za a yi da wannan abun ma? Kasa sai sun bi duniya. Kun fahimta? Ga suna a YouTube, ga suna a kaza. Za a je a ce YouTube ta daina sawa ne ko kuwa za a yi? In ka ce YouTube kar ta sa, Facebook shi ma za a ce daina, shikenan. To wanda suke hannun mutane suke yawo kuma fa? Ran na ga wani saurayi ya ce to shi dai yana da kasa 1500, duk mai so zo a tura masa. Ina ba ta fahimci wani abu. Eh, da haka muna kira mutane mu yi ƙoƙari, malamai mu san ta yadda mu shigar da abubuwan mu ya zama da adalci da iya fahimtar mu. Ina fatan fahimta. Amma maganar kasa-kasan Albani da makarantar Albani, ba mai iko da tasarrufi sai yadda Albanin ya ce a yi mai, domin waƙafi ne ya yi, kuma akwai shurut nasa. Ina fatan fahimta. Kuma duk wanda ya tasarrufi saɓanin wannan shurut ɗin, ka je kanta Majmu'ul Fatawa na Ibn Taymiyya, majalisar 33 bana ko 32, sai da Ibn Taymiyya ce wannan azzalimi ne, ba ka da dama ka canza masa abin da ya tsara. Ina fatan fahimci wannan abu. Da haka Allah shi kiyaye. A gurji abin da mu dan ba da amsa kenan, tunda mutane sun yawaita magana cewa suna so su ji abin da za a faɗa. Wannan shine magana. Ina ƙara rufewa cewa Malam Albani ba annabi yana kuskure, kuma za a yi faɗan kuskuren shi kuma ya zama kuskure.
Amma ba mai dada gugar zana ba da kuma mene da kifar da karatun da abun nan ɗin. Sannan muna fatan dole za su yi kuskure za su je su rubuta ga aiki na mun ba su. Amma mu ɗaliban Albani wallahi muna nan akan wannan karantarwar da ya mana. Har uslubi da ake zargin wai muna koya ya rage mutane. Ba zai malami ya kantar da kai shekara 30 a ce baka koyi wani abu wajensa ba. Kuma mu kaɗai ne masu laifi? Me yasa wasu ke koyan Malam Jafar a magana? Ni rashin adalcin ya yawa ne jama'a. Ai akwai masu koyon Malam Jafar a maganganun su. Kai da kaga Dr. Abdullahi Gadan Kaina ka to kai ka san wani ɗalibin Jafar ne ko baka taɓa gaya maka ba. Me yasa ba a yi raddi akan wani abun ba? Ka kalli Malam Lawan Triumph shi ma ba ga yana yadda suke kafa usulubin su gasar abun nan ba. To dan me sai ɗaliban Albani kawai, sai ɗaliban Malam Idris Abdulaziz Bauchi? Ina ba yanzu suna da naƙadi akan maganganun Sheikh Idris Abdulaziz Bauchi rahimahullah ta'ala wa bisahu. Su je su same shi mana su tattauna da shi. Ina fatan fahimci wannan abun. To wannan abun daram dam sunan wani takara da wani ko? To daram dam muna nan akan wannan magana ba mu canza ba. Sai inda dalili tabbata tukuna. Kuma ikhtiyaratuka alfiqhiyya ba ta turin ikhtiyaratu fiqhiyya na wani malami. Ya kamata ka san haka. Kai malami ne, wani ma malami, to kai ba a naɗa ka zama sarki akan shi mai hukunci akan karatun shi ba. Ina fatan fahimci wannan abun. Allah samu dace. Ana wani lokaci ya ƙure ko? Abin da muka daidai Allah ka ba mu lada, kurakure Allah shahi mana. Allahumma Qasim lana min khashyatika ma tahulu bi bainana wa bain ma'asiyatika, wa min ta'atika ma tuballighuna bi jannataka, wa min al-yaqin ma tuhawwinu bi alaina masa'ib ad-dunya, wa matti'na Allahumma bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma ahyaytana, waj'alhu al-waritha minna tha'rana ala man zalamana, wansurna ala man adana, wa la taj'al ad-dunya akbar hammina ولا مبلغ علمنا، ولا تسل علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله.